Haƙuri yakan dafa dutse, abin tausayi, wayo abin tausayi. Kaɗan ya rage, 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 kaɗan ya rage.
Kai ne wanda ka bige ta?
Ƙwarai, ni ne na bige ta wallahi likita.
Wayo Allah, Suwaiba!
Relax, ki relax.
Ina umma na?
Ta Suwaiba ta samu sauƙi. Ki kwanta, kwanta.
Tana da wata mara lafiya ne a nan?
Yes, akwai yayata, ita ma patient ce a nan gurin.
A nan asibitin?
Yes.
Ko za mu iya zuwa in ganta?
Yeah, can go. Wannan ita ce yayata ta.
To ita kuma me yake damunta likita?
Wato ciwon zuciya ne yake damunta. Abin har ya ci ƙarfinta sosai. Wato ya kamata a yi mata aiki, amma saboda rashin kuɗi da ba su da shi, shine dalilin da yasa ba a yi mata ba.
Ina so ka bani dama domin na fita da ita ƙasan waje a yi mata magani.
Me zai hana, tunda harka ce ta kuɗi ta taimako, tunda har za a fitar da ita? Ai abin so ne.
Bawan Allah, don Allah kai waye?
A yanzu ba ni da lokacin yin magana, amma ina iyayenki suke?
Abin tausayi, wayo abin tausayi.
Bawan Allah, Mu marayu ne, ba mu da mahaifi. Amma mahaifiyarmu na can, ita ma ba ta da lafiya. Sanadiyan karaya da ta samu a ƙafa. Ba don haka ba ma, da a nan za ka zo ka same ta.
To yanzu likita, idan babu damuwa, ya za a yi a haɗa takardunsu gaba ɗaya saboda a fita da su duka sai a yi musu magani?
To alhamdulillah, wannan ai abu ne na taimako. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Tana buƙata kam lallai. Sosai tana buƙata. Allah ya sauƙi. Kai, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan likita, na gode sosai. Amma ina so a haɗa da wuri saboda mu samu sai mu tafi.
Insha Allah duk wasu takardu da za a haɗa wanda za a buƙata zan ƙoƙari in haɗa muku su.
Allah ya saka da alheri.
Babu damuwa, wannan yi ma kai ne ai.
Fatima, to shi kuma wannan ɗin waye?
Wallahi wannan da shi muka ɗan samu tsautsayi.
Allah sarki.
Wallahi ya ɗan ture ni a mota.
Ayya, shine ture ki a mota?
Eh, shine wallahi.
Ayya, sannu kaji, an gode. Sannu.
Dan mun ma je gurin yaya Suwaiba, ya ga jikinta.
Allah sarki. To an fa gode fa, madalla.
Wai Umma, kin ma san wani abin jin daɗi kuwa? Da muka je ga yanayin jikin nata sai ce ai ya kamata ya ɗauke ta ya kai ta ƙasar waje saboda a duba jikinta.
Ƙasar waje dai?
Wallahi.
Ƙasar waje na Turawa?
Can Umma.
Ke Fatima, ɗan nan? A'a, ikon Allah. To fa ba abin da za mu ce da kai sai godiya. Allah sarki. Sannu. An gode, an gode.
Sai na ga kaman kafan ke ma rauni ne kika samu haka?
Bari kawai ɗan na tsautsayi. Ba bugewar keke ba, ba bugewar mashin ba. Kawai ina tafiya. Kawai sai aka ɗauke ni aka wulwula ni, aka wulwula ni, aka yi sama sama aka Nana ni da ƙasa. Shine na samu tsagewar ƙashin nan ɗan nan. Wallahi amma yanzu ka gani alhamdulillah na samu sauƙi da sauƙi ma.
To Umma, idan ba damuwa gobe da safe me zai hana ki shirya sai mu haɗu mu tafi da ku gaba ɗaya duka ku biyu?
Au, tafiyar taka ma gobe ce?
Insha Allahu.
Kuma da ni?
Ba komai, insha Allahu zan sa a yi komai daga nan zuwa gobe.
In Allah yadda za a samu a tafin gobe insha Allah.
Allah ya maka albarka kaji. Sannu ɗan nan. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara wa arziki albarka.
Amin amin.
Allah ƙara lafiya kuma. Ba abin da za mu ce sai godiya. Oh, Allah kenan. Alhamdulillah ya Allah, mun gode wa Allah.
Likita gani.
Na'ima.
Na'am.
Ina so ki samu ki je ki kawo record ɗin wannan patient Suwaiba, kin san ta?
Eh.
Gane Suwaiba ko?
Eh.
So ina so ki haɗa komai nata ki kawo.
Ke?
Akwai wani bawan Allah wanda ya biya musu za a fita da su waje. Ki kawo min record ɗin nasu.
Wannan wani bawan Allah ne.
Wani irin shashanci ne? Ki je ki kawo record aka ce, kin tsaya kina wani surutu na banza da na wofi. Idiots. Kai. Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya iya kaya yarinyar nan. Ma wani tsinannen mai gashi. Kai. Na lillahi wa inna. Wanda Allah ya kawo wannan tsinannen mai gashin da ba yadda za su yadda suke cikin talaucin nan nasu. Wallahi sai ta dawo gare ni. Kawai ya zo ya tarwatsa min harka. Kai, Allah, Allah ya tsine wannan mai gashi. Saboda wani siririn wando ɗan iska kawai kai. Me rana irin wannan siraran tsinan nan?
Ikon Allah. Ku duba ku gani yau gida. Wadu wannan yau gidanmu ne. Allah ya raba mu da gidan ƙasa. Kai wannan yaro Allah da ya masa albarka.
Wallahi Umma.
Allah isa ya gama lafiya. Ikon Allah. Haka Allah yake ikonsa.
Ni dai wannan bawan Allah bige ni da ya gashi ya zama alheri a gare mu, Umma.
Eh? Oh, amma haka Allah yake ikonsa.
Al'amarin Allah Umma, addu'an da kike yi ta yi tasiri.
Assalamu alaikum.
A'a, kai sannu da zuwa. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Na wuni.
Lafiya lau.
Gajiya.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla, duk kuna nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ai ba abun da Allah bai iya ba.
Wannan haka ne ka gaskiya.
Wannan jakar da Fatima ta tsinta ya nuna min cewa wannan halin da kuke ciki bai sa kun canza ba.
Allah sarki.
Wallahi.
To ai gumin wani baya samun wani. Shi isa dole ne a miƙa maka kayanka, ko ba haka bane?
Dan haka Umma, ina roƙon wata alfarma ne a wurinki, ko zan iya samun ta?
Ai ka zama ɗa. Ban ga abin da za ka nema a gurinmu mu hana ka ba. Ko me shi in ka neme shi za a baka shi wallahi.
Idan ba damuwa, ina son zan ba ita Suwaiba jari. Ita kuma Fatima ina son zan nemi aurenta.
Iya? Kana son Fatima?
Insha Allah.
Ai ba zan iya hana ka ba. Alhamdulillah. Fatima an baka ita.
Godiya nake Umma. Hakan ya sa ni na yi farin ciki sosai gaskiya.
Alhamdulillah. Kuma kawunta zan gaya mishi. In Allah ya yarda auren Fatima kamar ka auri Fatima ka gama. Kuma mun gode da jarin da zaka ba wa Suwaiba. Alhamdulillah. Allah dai ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya maka albarka. Maka albarka ne. Daɗi ba haka